Lokacin da ainihin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, Nana Aisha take cewa ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan cinyata. Bayan na tattauna masa asuwaki na bashi, sai na ji yana cewa balin rafiqil a'la, balin rafiqil a'la, tare da jama'a maɗaukaka, tare da jama'a maɗaukaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Nana Aisha take cewa sai na tabbatar da cewa mala'ika ne ya ainihin zo, kuma har aka ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi, shin ya zaɓi zaman duniya ko zuwa ga Allah maɗaukakin sarki? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ainihin tare da mutane maɗaukaka, shine ya koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Nan take har zuwa lokacin da ainihin aka zare ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take cewa na ainihin yayi labule nake faɗa ma al'ummar da ke masallaci cewa mata Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya bar duniya, manzon Allah ya mutu. Nan take sahabbai suka rikice da kuka, masallaci har gitse da kuka. Sayyidina Aliyu faɗuwa yayi ya kasa yin komi yana kuka. Ainihin Sayyidina Usman ya kama zubar da hawaye. Sayyidina Abubakar kai Sayyidina Umar zare takobinsa yayi, ya ce man qala anna Muhammadan qad mat qata'tu ra'sahu bis-sayf. Duk wanda ya ce manzon Allah ya mutu to sai na yanke wuyansa da takobi. Amma Sayyidina Abubakar Allah ya bashi ƙarfin zuciya, ya shiga ya je ya duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya buɗe shi bayan an lullube shi, ya sumbace shi, ya ce ma a'zamaka ya Rasulallah, waye ya kai girman ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah, ya Rasulallah kana raye ƙanshi kake, ka mutu ma ƙanshi kake ya Rasulallah. Allahu akbar. Nan take Sayyidina Abubakar ya fito daga gida, yana fitowa daga ɗakin Nana Aisha sai ya zo ya hau kan mimbari. Ga Sayyidina Umar ya zara takobi, ga dukkan wanda ya ce Annabi Muhammad ya mutu sai ya yanke takobinsa. Ya ce wallahi ma mata Rasulallah, ya ce wallahi manzon Allah bai mutu ba. Wa inna ma dhahaba li liqa'i rabbih kama dhahaba Musa ibn Imran. Ai ba komai bane, ya tafi ne ya je ya gana da ubangijinsa kamar yadda Annabi Musa ya je ya gana da Allah maɗaukakin sarki, shi ma abin da ya kai shi kenan. Sayyidina Abubakar ya fito ya hau kan mimbari. Sayyidina Abubakar bayan ya yi khutba, ya yi muqaddima, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana ya'budu Muhammadan, duk wanda ya kasance Annabi Muhammad yake bauta mawa, fa inna Muhammadan qad mat, to ya sani a yau Annabi Muhammadu ya bar duniya, a yau Annabi Muhammadu ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah, amma duk wanda ya kasance Allah yake bauta mawa, to ya ce fa inna Allah hayyun la yamut, to ya sani tabbas cewa lalle Allah hayyun rayayye ne, la yamutu, baya mutuwa. Summa tala Abubakar as-Siddiq qawluhu ta'ala wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi fala yadurru Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sayyidina Abubakar ya karanta wannan ayar cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Annabi Muhammad ɗin nan fa ba kowa bane face rasulun, dan aike ne, manzo ne na Allah madaukakin sarki. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wanda kafin shi wasu manzanni sun wuce kafin shi. Afa in mata, yanzu idan ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum, za ku juya ku bar addini. Sai na Umar ya ce wallahi laka anni awwal marra asma'u bi hadhihi al-aya fi kitabillah, wallahi kamar yau ne farkon lokacin da na taɓa jin wannan ayar a cikin littafin Allah cewa Annabi Muhammad tabbas zai bar duniya. Ya ku bayin Allah, mu haɗu a wani shiri na gaba.